بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 29 ga watan 7, shekara ta 1437 hijira annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda shine ya dace da 6 ga watan 5, shekara ta 2016 a lissafin Turawa. Muna darasi na 62 a cikin wannan littafi mai albarka na Shama'il Muhammadiyya na Imam Tirmizi, Allah masa rahama. A yau da taimakon Allah maɗaukin sarki, idan za ku tuna, mun tsaya ne akan babi da yake magana akan wato wafatin Annabi alaihi salatu wassalam, rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da abubuwan da suka faru, wanda yau za mu kammala shi insha Allah, za mu shiga babi na gaba. Za mu tashi hadisin Nasr ibn Ali. قال المؤلف رحمه الله تعالى: حدثنا نصر بن علي قال حدثنا عبد الله بن الزبير، شيخ باهلي قديم بصري، قال حدثنا ثابت البناني عن أنس بن مالك قال: لما وجد رسول الله صلى الله عليه وسلم من كرب الموت ما وجد، قالت فاطمة: وكربا. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا كرب على أبيك بعد اليوم، إنه قد حضر من أبيك ما ليس بتارك منه أحدا، الموافاة يوم القيامة. Daga Abdullahi bin Zubair ya ce, shi kuma ya ruwaito shi daga Sabit al-Bunani daga Anas ɗan Malik, ya ce yayin da Annabi alaihi salatu wassalam ya gamu da kurabil maut ma wajad, ya haɗu da wato wahalhalu, sakarat, tsanani, kunci na mutuwa, zafi irin na mutuwa da ya gamu da shi. Kun san duk wanda zai mutu sai ya gamu da sakaratul maut, shada'idul maut, abubuwa masu tsanani da mutum ke gamuwa da shi ya zo mutuwa. Allah ya bar wa kansa sani, sai dai kowa da iya irin nasa. To wannan a matsayin annabi ma, Fatima ta ga babanta yana cikin wani yanayi saboda rashin lafiya da Allah ya jarrabe shi kafin ya rasu ɗin nan. Ta ga abin da ta gani, sai ita Fatima man take cewa: karɓa kowa karɓa abata, wato ya tsanani, ya damuwar babana, ya tsananin da babana yake ciki na mutuwa. Wannan wa karɓa a Larabci suna ce da ita kalimatu tawajju, kalma ne da mutum yake faɗa idan yana cikin jin raɗaɗin wani abu da zafin wani abu da ya same shi. Kamar misali, yayin da za ga mahaifinka yana ƙoƙarin mutuwa, irin wahalar da yake sha a mutuwa, wannan raɗaɗin ciwon da damuwar da kake ji shine ake ce da shi alkarbu. Ba wanda zai so ya rabu da mahaifinsa, ba wanda zai so ya rabu da mahaifiyarsa, ba wanda zai zo ya rabu da ɗansa da ɗan uwansa da koma waye. To Nana Fatima ta faɗi wannan kalma ne don nuna tawajju da ta'allum, ciwo da raɗaɗi da zafi da yake damunta na ainihin mutuwa ne. Wannan hadisin Ya zo a cikin Sahih Bukhari, amma shi cewa ya wa karɓa aba, mai kon wannan kalma ta faɗa wa karbahu. Ya mafi girman raɗaɗin ciwo na mutuwa. Sai manzo Allah ce la karɓa ala abiki ba'da al-yawmi. Fatima, babu bakin ciki, babu damuwa akan mahaifinki ba'da al-yawmi, bayan wannan rana ce yau. Ki haƙuri. Bakin ciki da damuwa ga bayin Allah muminai da raɗaɗi da ciwon duniya yana ƙarewa ne bayan sun mutu. Duk wani mumini wahala dai a duniya zai iya shan wahala, zai iya samun damuwa, zai iya samun ɓacin rai, amma yana mutuwa an gama. So ana abin da manzo Allah ke cewa yana sanar da Fatima, ina shaida miki daga yau babu wani damuwa da raɗaɗi da babanki zai ci gaba da sha ko ya ci gaba da ɗanɗanawa bayan yau an gama. Babu. Ki haƙuri. To shine malamai suke cewa duk mumini mutuwarsa insha Allah albishir ne, hutu ne. Shine ai Bahaushe yake cewa Allah sa mutuwa ta zama hutu a gare mu. Mala akwai wanda mutuwa hutu ne a gare shi, amma fa sai mumini. Akwai wanda ko mutuwa bala'i ce gare shi, tashin hankalin da bai taba haɗuwa da shi ba, wanda bai taba ganinsa ba, to shi ko zai riske shi insha Allah ba'da al-maut. Allahumma khtim lana bi khair. Ya Allah ka ba mu kyakkyawan cikawa, ka haskaka kabarin mu bayan mun mutu. Yace innahu qad hadara min abiki ma laysa bitarikin ahadan almuwafatu yawm alqiyama. Ki haƙuri, lalle ya samu babanki, lalle ya gamu da mahaifinki, abin da ba makawa dole sai ya gamu da shi, dole mutuwa ta same shi dan ya tashi a kiyama. Abinda yake nufi, ki yi haƙuri, mutuwa dole ne, babanki sai ya gamu da shi, ba makawa sai an mutu. To kaji fa akar makalla manzon Allah kenan yake faɗin wannan. Kada kana nan kana zaune kana ta shiri, kana ta tarawa, kana ta lissafi, ba labarin mutuwa akan al'amarinka. To annabi ma da kansa yana cewa ai la mahalata la budda. Duk jin daɗin da kake wallahi wata ran kana cikin tsakiyar jin daɗin sai ka mutu, shikenan kuma wallahi ya ƙare. A je a yi maka lissafi kuma ɗaya bayan ɗaya. Duk ciwon da kake ciki wata ran kuma sai ka ga mutuwa ta same ka. Duk ni'imar da kake ciki wata ran sai Allah ya yanke ni'ima. Shi yasa ya ake ce da mutuwa hazimul lazzati, hazimu a wata riwayar hadimu, mai yanke ko mai rusa jin daɗi, mutuwa kenan. Annabi ya ce ku yawaita aksiru min zikiri hadimin lazzat, ku yawaita ambatan abin da ke rugurguza jin daɗin duniya. Ana cikin morewa sai a mutu. Mai hankali in yana sauraron wannan shi yake daɗa ƙara shiri, ba sakaci wajen ibada, ba sakaci wajen bin Allah, zikiri, salatin annabi, karatun alkur'ani, tuba, sadaka, aikin alkhairi, kyautatawa mutane. Kar kai sakaci akan wannan, dan da su ne ake dan harhaɗawa. Dan abin namu sai da harhaɗawa. Mu ba yawan sallar dare ba, mu ba yawan azumin nafila ba, sai da harhaɗawa. Amma ayyukan alheri na gefe-gefe da muke dan tattabawa, to shine idan Allah ya karɓi wancan, ya karɓi wannan, bai karɓi wannan ba sai ya karɓi wancan. Wancan an kansile ba a so saboda baka cika sharadi ba, sai a karɓi wani. Haka ne.
اللهم استر عوراتنا وآمن روآتنا واحفظنا بما تحفظ به عبادك الصالحين. Ba makawa sai ya gamu da kiyama, amma ala khairin insha Allah. Manzo Allah zai gamu da alkiyama a bisa alheri kuma a cikin aljanna. قال حدثنا أبو الخطاب زياد بن يحيى البصري ونصر بن علي قال حدثنا عبد ربه ابن بارق الحنفي قال سمعت جدي أبا أمي سماك بن الوليد يحدث أنه سمع ابن عباس يحدث أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من كان له فرطان من أمتي أدخله الله بهما الجنة. وقالت عائشة: ومن كان له فرط من أمتك؟ قال: ومن كان له فرط يا موفقة. قالت: فمن لم يكن له فرط من أمتك؟ قال: فأنا فرط لأمتي لن يصابوا بمثلي. Ga wani hadisin shi kuma daga Abdurrabbihi ibn Bariq al-Hanafi, shi kuma ya ce ya ji wato kakansa shine Aba Ummi, kakan amma baban mahaifiyarsa, kaka ba ta ɓangaren mahaifi ba kenan. Ya yi bayani kakansa baban mahaifiyarsa shine Simak ibn al-Walid, yana zantawa yana cewa shi ma ya ji Abdullahi dan Abbas yana faɗa, dama su ne na kusa da annabin sallam. يحدث أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, yana ba da hadisi cewa ai ya ji manzon Allah alaihi salatu wassalam yana cewa: man kana lahu faratani min ummati adkhalahu Allah ta'ala bihim aljanna. Duk wanda yake da wanda ya mutu masa, abinda ake nufi da alfarad a larabci shine mutumin da ya gabaci mutane, shine alfarad. Asalin wato literal meaning na alfarad a larabci, wanda yake ya wuce gaba, ko ya riga ka mutuwa, ko ya riga ka zuwa, ko na kai, ko wanda ya riga ka zama a wuri. Za a je a zauna a wani wuri sai wani ya riga ka zama, ana ce da shi alfarad a larabci. To a nan gurin me ake nufi da alfarad? Abinda ake nufi da alfarad a nan shine ɗa, ƙaramin ɗa wanda ya mutu maka. Na ce ƙaramin ɗa, dole ɗan ya zama kafin balaga. Kenan duk wanda yake da ɗansa da ya mutu, ƙaramin ɗa kafin ya balaga, namiji ne ko mace, sai ya yi haƙuri. In dai kana da ɗa guda biyu, shine man kana lahu faratani, wanda yake da ‘ya'ya guda biyu ƙanana kafin su balaga suka mutu, ya yi haƙuri ya jure, to insha Allahu ta dalilin wannan ‘ya'ya da ya rasa zai samu gidan aljanna. Me yasa aka faɗi wannan? Saboda mutuwar ƙaramin yaro wani lokacin tana da ciwo sosai, saboda suna da shiga rai. Wataƙila babba ma ya ɗan yi nesa da kai, bakwa tare, ya girma ya yi aure, ko ta girma ta yi auren ta can. Shi wannan kullum yana zirga-zirga a kai a ɗakin ka, ka ɗauke shi ka riƙe shi. In ka dawo gida, baba sannu da dawowa. In za ka baba a siyo min alawa in kaza. Irin waɗannan yaran da kullum suna tare da iyayensu, iyaye suna ɗauke kewa da wannan ƙananan yara. Ko damuwa mutum yake ciki, da ya zo cikin yaran sai zauna, suka ɗan yi wasa da dariya, sai ya samu sauƙi. Haka Allah ya ƙaddara.
Akwai waɗanda abokanan hiransu 'ya'yansu ne ƙanana, baya fita waje hira da wani, ya gwammace gwanda ya zauna a gida ya tara yaransa ƙanana su ta bashi dariya, yana dariya yana jin daɗi, dariya ta halal, ba a ci naman wani ba, ba a zagi wani ba, ba a kalli mata ba za su wuce, ba a yi da wani ba, ba a yi komai ba, yana tare da 'ya'yansa, ya ba su wani abu su zo su zauna kusa da shi su ta labari, yana jin labarin yara. To waɗannan yaran mutuwansu akwai ciwo. Shi yasa annabi ya bada wannan sakamako na musamman ga duk wanda Allah ya ɗauke masa ƙaramin ɗansa kafin ya balaga kuma ya yi haƙuri ya daure, shi ne farat. Ina waɗanda ake cewa ai wallahi 'ya'yansu ba sa zama, da an haife su sai su mutu, ko shi har yanzu bai samu wani babban ɗa ba, duk sun mutu. Wallahi malam, wannan mutumin ku masa albishir, in dai musulmin kirki ne kuma ya yi haƙuri bai kai ƙaran Allah ba. Ka san akwai wanda ba su haƙuri, rani sai ce to ya za mu yi, haka Allah ya haka ya ga dama, mu dai Allah bai bar mana ba, ba mu san ba kuma ya za a yi. To kaga wannan maganar akwai nau'i na nuna wato dai ba a masa daidai ba. Amma wanda zai ce a'a wallahi ba komai, daman na Allah ne, shi ya bani kuma shi ya karɓa, ba wata damuwa, dole zan ji zafi a raina amma babu komai, abinda Allah ya ga ya kaddara shi ya fi alheri, ba komai. To wannan kaga shine yayi haƙuri, ya jure, ya daure. Daman a ta'aziya ma me ake cewa? Inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma faltasbir wal tahtasib. Inna lillahi ma akhadha, addu'ar ta'aziya kenan. Na Allah ne abin da ya karɓa, kaji abin da ya karɓa nasa ne. Idan ya ɗauke babanka, daman nasa ne, ya fi ka son babanka. Idan ya ɗauke mahaifiyarka, kanka faɗi wata magana mara kyau, Allah ya fi ka son mahaifiyar taka. Idan ya ɗauke ɗanka, wallahi Allah ya fi ka son ɗanka. Duk abin da ya ɗauke ma cikin mamata, inna lillahi ma akhadh wa lahu ma a'ta, kuma nasa ne abin da ya bayar. Duk wanda ya haifu a duniya kare ya ɗauka dabararsa ne ya bashi, wallahi Allah ne ya bashi, kayan Allah ne. To me laifi? Allah ya baka ya karɓi kayansa. Na baka aran biro sai na ce ba ni kayana, lokacin amfani da shi zan iya yi zan karɓa, ko ina buƙatar kayana zan je in ajiye, sai kai fushi. Na baka aran hula sai na ce ban kayata. Na baka aran mota, ka daɗe kana amfani da shekara 2, 3, 4, 5, 6, 7, na ce ban kayata, to laifi ne dan na karɓa? Kamar yadda idan wani ya baka aro ya karɓa ba laifi ba ne ko? To wallahi Allah ma idan ya baka ya karɓa bai laifi ba. Bai haƙuri akan abin da kuke rasawa, bai haƙuri dangane da iyayenku da kuke rasawa, da 'ya'yanku da danginku da 'yan uwanku. Ku miƙa al'amarinku ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah sa an fahimta. Sai na Aisha ta ce to ya manzan Allah, har ma wanda yake da ƙwaya ɗaya? Saboda shi annabi cewa ya biyu, faratani tasniya ne na farat. Sai Aisha ta ce ya manzan Allah, har wanda ɗansa ƙwaya ɗaya ko ɗiyarsa ƙwaya ɗaya ta mutu, shi ma an yi masa alkawarin aljanna in yayi haƙuri? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na'am, wa man kana lahu faratun ya muwaffaqa, har wanda yake da ɗa ɗaya ko ɗiya ɗaya, shi ma yana da wannan tarin lada da zai sa shi aljanna. Ai lada ne za a baka mai yawa, ladan shine zai sa ka samu aljanna. Sai ce ya muwaffaka, ya ke wanda Allah ya datar da ke. Malam, ka ji irin kalmomin da annabi yake faɗa wa Aisha. Matarsa ce suna tare. Eh, har mai daɗe ma ya muwaffaka, ya datacciya, ya wanda Allah ya datar da ita. Amma ɗan shi'a ya zo ya zagi Aisha. Annabi ya ce da ita muwaffaka, ɗan shi'a kuma ya ce kafira. Sai ku gane bambanci, ku gane mutanen nan ba addini suke ba, kuma ba akan addini suke ba, yahudanci ne tsagwaro. Duk wanda tsautsayi ya sa ya bi layin shi'anci bai ci sa zuwa duniya ba. Saboda idan kana karatu a hankali za ka rinka ganin yadda Suke cin karo da addini, karo da karo. Annabi ya ce ya muwaffaqa, wanda Allah idata da ita. Kuma mun karanta Qur'ani yana faɗa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa. Annabi baya magana akan alhawa, alhawa wato son zuciya, ra'ayi nasa na kansa. Kai wallahi annabi in yayi nasa na kansa ma ya cancanta mu bi shi. To amma Allah ya wanke shi, ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Duk abin da annabi ya faɗa wahayi ne, wahayi daga wa? Daga Allah. Allamahu shadidul quwa, shadidul quwa Jibrilu shi ya karantar da shi, ya karɓo wahayi. Dhu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la thumma dana fatadalla fakana qaba qausaini aw adna fa auha ila abdihi ma auha. Yace ma kadhaba al fuadu ma ra'a wa laqad ra'a min ayati rabbih al kubra afatumarunahu ala ma yara. Ya muwaffaqa, an gane ma'ana ya muwaffaqa ko? To wannan shi yasa Ahlus sunna suka ce babu abin da za su yi wa iyalan annabi sai addu'a da girmamawa. Sakamakon da duk Ahlus sunna na ƙwarai zai yi wa iyalin annabi, ya yi addu'a ya girmama. Amma mutane jahilai suna fama da jahilci. Wai mutum ya zo addininsa da awarsa ya zagi waɗannan bayan Allah ya tsine musu albarka, dan wata masifa ta same shi an ɗaure shi, har wani ya fito yana rubutu a titi wai a sake wani. Waɗannan mutanen da suke dalilin su duk bala'in da ya samu mutane ya same su. Kana tsammanin zaka zagi matan manzon Allah ne mutane su zauna lafiya? Kana tsammanin zaka ware duk masoyan annabi gaba ɗaya yan shi'a fa, duk wani masoyin annabi fa la'antarsa suke in banda Aliyu na kusa kusa da shi din gaba ɗaya sun yi condemning din su. Yasa ba za mu daina faɗa ba, za mu ce maimaita, shi'a ba addini ba ne. Idan ka bi daidai kake da wanda kake bin yahudanci. In gaya maka gaskiya, Allah ya raba mu da ɓata bayan shirya. Kai da kake da wahayi, kake da nassi, kake da qur'ani, kake da hadisi, ka aje ka je kana kwashe kwashe, ka ɗebi wancan, ka ɗebi wancan. Sai ya sake ce mata faman lam yakul lahu faratun min ummatik. Ai sai ta sake cewa ya manzan Allah, to yaya labarin wanda kuma bayi da wanda ya mutu masa a cikin al'ummarka? Zai iya yiwa akaram kallah baka da ɗan da ya mutu tunda kake kai ba a taɓa maka mutuwa ɗanka ya mutu ba. Kar ku manta ɗa na ce, ɗa ko ɗiya kawai. Wannan hadisin ya shafi ‘ya'ya ne. To ina wanda kuma bai taɓa haihuwan ba ma shi kuma nan gara fa. Ina kuma wanda ya haihun duk Allah ya tsare masa ‘ya'yan ba wanda ya taɓa mutuwa. Wani zaka ga ɗansa ko ɗaya bai taɓa mutuwa ba. Zai zo yana cewa alhamdulillah, ai ni ba da ɗa ko ɗaya da ya mutu, alhamdulillah. Na'am, yahmadullah, yana wa Allah godiya akan wannan. To amma shi kuma wancan wanda ɗan nasa ya mutu, ta dalilin mutuwan ɗan sai samu aljanna. So ba asara ba ne dan ɗanka ya mutu. To ya labarin waɗannan wanda shi kuma bayi da wanda ya mutu masa? Wannan yana nuna mana kwaɗayin da Aisha take wa wannan al'ummar. Yanzu ina ce ita ce ta yi tambaya har ta shigar da mai daɗe ma. Da ba ta yi tambayan nan ba, hukuncin nan a haka zai tsaya, tunda hadisin da shi da ita ya gaya mata. Amma saboda tausayinta da son ta shigar da wasu, ta ce ya manzo Allah mai daɗe fa. Annabi ce ya shigar da shi, shi ma da shi. Kuma wallahi malam ya tabbata Allah ba zai ja ba akan abin da annabi ya faɗa, bal ma abin da ya faɗa Allah ne yasa ya faɗa. Sai ta sake dawowa kuma tana tambayan to ina matsayin, dan zai iya yiwa a ita ma ai ba ta taɓa haihuwa ba. Aisha gaba ɗaya rayuwarta da annabi ko ɗa ɗaya har ta bar duniya ba haihuwa. Ka duba, sai Allah ya ba wa mutum kamala ta wani wurin, sai ya tauye shi ta wani wurin. Yanzu Aisha nan duk yanda annabi ke ƙaunarta, duk yanda take ƙaunar manzon Allah, duk yanda suka zauna da manzon Allah, a budurwa ya aure ta malam, suka tare har aka gama ko ciki ba ta yi ba.
Haka Allah ya raba su, babu ɗa a tsakaninsu. Ya tare masa 'ya'yan nasa a wajen Khadija da Mariyatul Qibtiyya. Mata biyu ne suke wa annabi haihuwa a duniya gaba ɗaya, a cikin matansa 13. Sauran gaba ɗaya bai haihu da su ba, ba wai dan bai shekaru ba, ya shekarun da su, Allah ya riƙe haihuwa. 'Ya'yansa bakwai dama. To ai ita ma wannan tambayar ina ganin kamar ta ɗan shigar da kanta ne, ko daidai ba ta san dai me zai biyo baya ba, la Allah ko ta samu wani abu. Sai manzo Allah ya ce fa ana faratun li ummati. To gaba ɗaya kuma hukunci na gaba ɗaya, ni kuma ni ne magabacin al'ummata, ni ne farat ɗinsu gaba ɗaya al'ummata, har waɗanda ba su taɓa haihuwa ba da wanda suka haihu ɗin ba a mutu ɗin ba. Dan in ɗanka babba ya mutu ba farat ba ne, in dai ya balaga ba farat ba ne. Sai don a kwanta musu hankali aka ce to waɗannan ni kuma annabi ya ce ni ne farat ɗinsu, kuma ina shaida miki lan yusabu bi misli. Allahu akbar. Yace ba za su taɓa gamuwa da masifa ta tashin hankali irin ta rabuwa da ni ba. Can ba muna magana cewa Allah zai ba su lada saboda sun gamu da babbar masifa na rabuwa da 'ya'yansu ba? To sai annabi yake cewa to kuma ba za su taɓa sauran mutane, kuma ba za su taɓa, ko musulmi gaba ɗaya al'ummata ba za su taɓa gamuwa da musiba mai ciwo irin ta rabuwa da ni ba. Ma'ana rabuwa da ni ya fi rabuwa da ɗa zafi. Ban sani ko an fahimce ni. Idan an maka albishir na aljanna an baka saboda an duba yanayinka na rabuwa da ɗanka ciwo, sai aka ce an baka aljanna. To sai annabi ya ce in dai mumini ne musulmi kuma, to shi kuma wato ba zai taɓa jin ciwo sama da na mutuwa na rabuwa da ni ba. Shine lan yusabu bi misli, ma'ana mutuwar annabi a'azamu min musibatil insani bi faqdi waladihi. Wallahi ta fi zafi sama da zafin rabuwa da ɗa, ko yaya biyu ko uku ma, ko guda 10 ma, kai ko yaya 20 ma. A ce bari buga muku misali, da 'ya'yanka 20 su rayu annabi ya rasu, da kuma 'ya'yanka da annabi ya rayu 'ya'yanka 20 su mutu, wanne za ka zaba? Wanda su mutu annabi ya rayu. To sahabbai ma da suke ba da iyaye su ce da babana da babana duk in dai mutuwa ne na ba da su a kashe su don rayuwar annabi. Shine fidaka abi wa ummi ya Rasulallah. Shine lan yusabu bi mithli. Babu ma ja'a fi mirasi rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Babi na 55 a cikin wannan littafi. Ashirin mun zo dai ƙarshen sa insha Allah. Babin da ke magana akan gadon da annabi ya bari. Wannan babi yana da muhimmanci matuƙa mu fahimce shi, saboda ahlul tashayyu'i war rafd, in shi'a da rafidawa suna nan suna yadawa a duniya cewa ai annabi ya bar maƙudan kuɗi, Abubakar ya cinye ya hana Fatima. To yana da kyau a matsayinka na musulmi masoyin annabi ka karanta true text, nassi na gaskiya, ka ji shin wai annabin ma me ya bari. Haka ne ya bar dukiya mai tarin yawa har wani ya riƙe bai bayar ba. Da wannan ake zagin Abubakar, sai a yi taro a ce ai ya cinye dukiya ya hana Fatima yar annabi. Sai ka ji ana la'anatullahi alaihi, duk masallaci a ɗauka Allah ya tsine wa Abubakar, saboda an tara wato jahilai akramakallah, babu karatu. Shi yasa duk wanda baya zuwa ya makaranta yana sauraron ilimi, wallahi daidai kake da wanda za a ɗauki randa a zira maka akan ka a ce tafi sabon gari. Za ka ci karo da abubuwa da yawa a hanya saboda baka gani. Baka da bambanci da wanda aka sa masa tamfol. Ka san tamfol? Aka sa masa tamfol aka ɗaure, aka ce yalla Tafi Kurna. Ka san zai fada kwata, yan acaba su ta buge shi, masu mota su make shi, ta yawo. To jahilci kenan, wallahi illarsa tafi wannan. Ina gaya mana, ina maimaita mana, lokaci ne mu yi amfani da shi. Zama wajen karatu zai wayan maka da kai, zaka zama wayayyen addini. Karyar wani ba gidaje a wani wuri wai ya je wai ya rudar da kai, ya tashe ka da kan manufa ta kware. Yau kai da tuntunin kayi karatu, kana jin malamai suna bayani. Amma wani a rayuwarsa ba abin da yake masa zafi irin ya zauna minti 30 yana sauraron aya, Allah ya ce, annabi ya ce, baya iya yi, an hana shi. Yanda ka san allura ake soka masa, ba zai iya ba. Sai je kan ka dawo ma haɗu, ni na gida. Kuma in ya zauna, alaƙalli ya samu hadisi ko ƙwaya ɗaya. Idan an zauna karatu ana karanta hadisai sama da 10, 20, ana fassara ayoyi da yawa, ana kawo maganganun malamai, alaƙalli ko ƙwaya biyu ka tsira da shi, ai ka karu. To rashin karatun mu shi yasa sai mutum ya zo a ma'aikatarsa, wani ya zo da shubha, saboda baya karatu sai ya dora mai shubhar sai ya hau. Rashin karatunka zai sa Allah ya jarrabe ka a makaranta da kake karatu, ka haɗu da wani ɗan barna, mabarnaci, mara aƙida, sai ƙoƙarin ya ja ka, yana halakar da mutane, kuma ba za ka iya yin bayani ba dan baka da ilimin da za ka iya bayani wa mutane. Yanzu in baka karanta ba, wani zai same ka ya zo ya ce ai annabi ya bar kuɗi, ya bar dukiya, ya bar kaza, ya bar kaza, amma Abubakar saboda mugunta irin tasa ya hana. Yana gaya maka ka yadda, saboda baka taba karanta babin da ke magana akan me annabi ya tafi ya bari ba. Ya kamata ma ka sani shin me annabin ma ya bari, har da ma za a yi rikici a kansa, kuma da ya bari kuma me ya faɗa akan abin da ya bari din. Abin da nake so na ce, ana amfani da jahilcinmu a ɗora mu akan ɓata, ana amfani da rashin zuwa makarantarmu da mu da iyalanmu a ɗora mu akan aƙidu miyagu munana. Mutum ya wayi gari yana faɗa da gaskiya ba tare da ya sani ba, saboda baya sauraron ilimi. Yanzu ga tashoshin nan na zamani, na kallo na ido da na ji gaba ɗaya, ana ta sa karatukan malamai, amma wallahi wani baya iya zama ya ji, wallahi bai zai iya ba. Ya yadda ya zauna a waje ta hira yana kalle-kalle, ya yadda ya je ta yi da mutane, ya yadda ya bata lokacinsa a wani wuri, amma ba zai iya bada lokacinsa a gidansa da shi da iyalansa ya kunna wata tasha ya saurari wani darasi na ilimi da wani malami yake, don alƙalli ya ƙaru. Tunda baka zama malami ba, ai sai ka saurari malamai su dan haska maka hanya, ko ba komai. Wataƙila ka tarar da kanka akan a wata ƙasa ko wani yanayin da wani zai yi amfani ya yi wasa da ƙwaƙwalwarka. To me annabi ya bari? Imamu Tirmizi ya kulla wannan babi ne don ya mana bayanin abin da annabi ya bari a duniya da kuma abin da ma sauran annabawa suka bari a duniya, alaihimus salatu wassalam. Kuma ya mana bayani a cikin babin cewa duk abin da annabi ya bari da sauran annabawan sadaka ne, ba wai manzo Allah kaɗai ba. Alkawari ne duk wani annabi in ma ya yi kuɗin, in ma ya bar dukiyar, gaba ɗaya abin da ya bari sadaka ne, ba a raba gadon annabi. Kawai shine abin da za ka riƙe. Ni da kai ana cin gadon mu, amma annabi ba a raba gadonsa. Ya kamata ka fahimci wannan, is very key, yana da muhimmanci matuƙa. Annabi ba a raba gadansa kowaye, ba wai annabi Muhammadu ba ma. Idan har an za a zagi Abubakar da Umar ya riƙe gadan a manzan Allah ya ke raba iyalansa, to ai sauran annabawa kuma fa, su kuma za a zaga da ya riƙe gadan, suka riƙe gadan suka ƙi su raba wa iyalansu? Wasu ma suna da zuriya, suna da yaya. Allah ce wa laqad arsalna rusulan min qablika wa ja'alna lahum azwajan wa dhurriyya wa ma kana lirasulin an ya'tiya bi ayatin illa bi idnillah. Hakika mun turo wasu manzanni kafin kai ya Muhammadu alaika assalatu wassalam. Mun turo su, wa ja'alna lahum azwajan wa dhurriyya, Muka ba su mata. Annabawan da suka gabata sun yi aure, suna da mata, wa zurriya, kuma suna da zurriya. Babu wani annabi da zai kawo wata aya wa mutanensa in ba da izinin Allah ba, ba da yardar Allah ba, da umarnin Allah ba. Amma duka annabawan nan gaba ɗaya ba wanda zurriyarsa da matansa da 'ya'yansa suka ci gadonsa. Dan me za a zo a emphasizing akan annabi Muhammadu a ce wai ai an bar dukiya an zo an cinye? Saboda ana nufin fitina da sharri, a ƙaryata Ƙur'ani, a ƙaryata hadisi. To bari mu ji, za mu ji ma me ya bari, za mu ji me ya bari. Annabawa ba su saba barin wato wannan gado na dinari ko dirhami ba. Ka san me suka bar gado? Ilimi. Al-ulama warasatul anbiya, fa innal anbiya'a lam yuwarrithu dinaran wala dirhama. Malamai magadan annabawa ne. Ana shaida muku cewa annabawa, in ji annabi alaihi salatu wassalam, cewa annabawa ba su bar gadon zinari ko dirhami ba, kuɗi ba su bar gado ba, ma'ana baya cikin ɗabi'a su barin gado. Wa innama warrasul ilma, abin da suka bari a gada shine ilimi. Wanda yake so ya ci gadon annabi ya iya cin ilimi, shi ko wannan iyalansa da wanda ba iyalansa ba duk za su amfana. قال حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا حسين بن محمد قال حدثنا إسرائيل عن أبي إسحاق عن عمرو بن الحارث عن أخي جويرية له صحبة. Wannan sahabi ne, an ce lahu suhba, wato Amr bin al-Harith dan uwan Juwairiya ne, bintul Harith, matar annabi. Yace lahu suhba, sahabin annabi ne sallallahu alaihi wa sallam. Qala ma taraka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam illa silahahu. To ga ansa ta fara bayyana. Annabi bai bar komai ba da ya mutu in banda kayan yaƙi, takwabi, garkuwar yaƙi, shikenan. Wa baghlatahu, alfadara ƙwaya ɗaya, wa ardan ja'alaha sadaqa, da kuma wata gona da ya batta, ita ce Fadak. A Fadak, gonar a Fadak take, kuma ita ma ya ce sadaka ya bari. Tun kafin ya mutu ma ya ce wannan musulmi su yi ta amfani da ita suna abu na annabi ya ba wa al'ummarsa sadaka. Yaya mutum ya ba da sadakar abu bayan ya mutu za a zo a ce a karɓa, ko da ma ba a kawo wancan hadisin na cewa annaba ba a cin gadon su ba? Wannan yana nuna, malamai suke cewa wannan yana nuna cewa annama tarakahu annabi sallallahu alaihi wasallam innama huwa shay'un yasirun jiddan yu'addu ala asabi'il yadi wa ja'alahu sallallahu alaihi wasallam sadaqa. Duk abin da annabi ya bari ɗin nan gaba ɗaya abu ne kaɗan, yasirun jiddan jiddan, wanda ma za a iya irga shi ma da yatsun hannu, kuma hakan ma ya mai da shi ya ba shi sadaka. Me ya bari jama'a? Kayan yaƙi, kamar ka ce takwabi ko ina irin kwalkwali hular kwano ɗin nan haka da ake sa an zaje yaƙi, ko silke, kayan da yake sawa in zai fita jihadi, wannan ya ba su. Na biyu sai mai alfadara, alfadara guda ɗaya da yake hawa ƙwaya ɗaya, alfadari jakin doki ko. Abu na uku sai gona. Kuma wannan abubuwan gaba ɗaya ja'alaha sadaka, annabi ya ce ya ba da su sadaka. To a duk duniya ka faɗa a ko'ina, wannan shine abin da annabi ya bari. Ka duba malam, ko sutura ba a yi magana ta ba, don shi ba da ma wata sutura wai wada wadatacciya. Duk abin da ma ba ambace shi ba ma yawansa bai kai ya kawo ba. Guda nawa ne rigar tasa? Wani sahabi yake cewa ana magana kaya, ya ce tab, mu a lokacin mu wane ne yake da riga biyu ma? Ai za ka daɗe a cikin sahabbai ka gane wa yake da riga biyu. Yawanci riga ɗaya ne, mayafi ɗaya ne ake yafawa. Yau mutum ya zauna a gida, iyalinsa ta wanke masa, ya karɓi aron nata, in ya bushe ya fito. Yawancinsu sai daga baya baya ne, daga ƙarshe aka samu futuhat, An buɗe garuruka, baitul mal ta samu ɗan wadata, aka ɗan ta ba su sadaka, ana musu wannan. La ilaha illallah. Ka duba, Allah ya ba su ƙarfin imani, ya ba su musuluncin, ya ba su himma, ya ba su ƙoƙarin, amma ya riƙe ya hana su duniyar. Ni ko da ni da kai sai aka turo mana ita. Rigar sawa ba matsalar ka ba ne, abinci ma la Allah a gida ba matsalar ka ba ne, abun hawa ba matsalar, gidan zama ba Allah ya tara mana abubuwa, ya buɗe mana hanyoyi na jin daɗin rayuwar daidai gwargwado, amma kuma sallah jam'i ta gagare ka. Taimakon mahaifinka da za ka samu lada, ka bi mahaifinka ka masa da'a, i gagare ka. Ka yi wa mahaifiyarka da'a, i gagare ka. Kana ganin sun matsanta maka, sun takura maka. Ka yi karatun Alkur'ani ya gagare ka. Karatun Qur'ani da in ka karanta za ka samu lada sai gagare ka. Amma fa an maka ni'ima, Allah ya baka. Ka duba yadda mutane suke gina gidaje malam, suke tara gidaje, suke hawa motoci, suke abin da suke ga dama, suke tara kadarori. Ya tara musu wannan, amma kuma addini ya gagara. Wani idan ka dora shi a sikeli akan addini, sifir, zero, wallahi bai da komai a karamakalla. Amma yana jin cewa shi wani ne, kuma yana jin cewa shi mai jin daɗi ne a duniya, haka yake ji. Amma ya manta da wannan Annabi alaihi salatu wassalam a matsayinsa na manzo gaba ɗaya ga abin da ya bari. Gona a Fadak, ka san gonan ita ma irin in an je ne, irin in an je yaƙi ana rabo silken yaƙi, sai alfadari ƙwaya ɗaya, shikenan. Wannan yasa malamai magabata cikin sahabbai ma suke faɗa, ya Allah, ya Allah, ya Ubangiji, ka sa ba rabonmu na lahira ka gaggauto mana ka ba mu muke ta cinye shi yanzu ba. Wallahi, wallahi, ya ku yan uwana, ina shaida muku, ba ku bi na bashi rantsuwa ku, wallahi akwai mutanen da rabansu na lahira aka ɗauko aka gaggauto aka ba su, su cinye shi a nan duniya, sai sun cinye tas, sai su mutu, sai su je kiyama kuma Allah ya ce ai rabanku na lahira mun gama baku. Allah ya masa tanadi da zai jiyar da shi daɗi a lahira, amma ya ƙi ya bi Allah. To tunda Allah ya alƙawari zai bashi, sai ce to bari ya tattaro masa ya bashi a duniya, ya cinye kayansa ya more. Shi sa wani za ga ya miƙe kafa malam, in ka ga wani zaka san tabbas yana cikin ni'ima ta duniya dai kam, amma kuma idan ka sa shi a sikelin addini, zero. La ilaha illallah. Abdurrahman dan Auf sahabi ne, yana da wadata, ya yi azumi na nafila, zai sha ruwa, sai aka ce ana sallama a ƙofar gida. Ya ce wane ne? Aka ce ai wani bawan Allah ne ya zo, bai da abinci a gidansa, bai da abin da zai ci, bai da abin da ya zo a matsayinka na sahabin Annabi kuma mawadaci, ka taimaka masa da abin da zai ci yadda iyalinsa. A gani in ni ne da kai yanzu koransa za mu tafi gaba mu guri maroƙin banza, haka za mu har da zagi ma ake, ba tare da an yi bincike an tabbatar shin da gaske ne ko ba. Wataƙila makocinka ne ma na kusa da kai, da gaske ne wallahi. Wataƙila wani abokinka ne, amininka, ba ɗabi'arsa ba ne roƙo, yanayi ne ya juya masa. Kamar yanzu irin halin da ake ciki, kowaye in dai mutum talaka ne ya zo ya maka magana ya ce maka bashi da shi, to ka yadda bashi da shi. Malam da Abdurrahman ibn Auf ya fito ya ga mutumin nan, sai ya fashe da kuka. Ya dawo gida wajen iyalinsa ya ce wannan abincin da aka mun na buɗe baki da komai da wanda zan yi za mu ci da waye gaba ɗaya a tattara a kai mai, ba ma ɗanye ba, a fara kai mai dafaffe, ya hada da ɗanye kuma duk a bashi. Ya zauna ya tagumi, buɗe bakin da bai iya yin sa ba kenan, ya ce ya Ubangiji Allah, ka sa ba rabonmu na lahira ka gaggauto ka ba mu muke ci a nan ba. Yana da kyau mu fahimci wannan. Su samun yalwa da jin daɗi da morewa da waye, ka rinka taka tsantsan. Shi yasa kullum muna faɗa, wadata ka kata hana ka zuwa sallah, kata hana ka bin Allah. Rufin asiri, aiki da kake da shi, kada ya hana ka bin addini. Amma yanzu mutane, the reverse is the case, an canja abun. Idan mutum ya samu babban aiki, ya samu harka ta kasuwanci, in ya zama babban ma'aikacin gwamnati, lokacin zai kauracewa addini.
Ba za ka gan shi a masallaci ba, ba da wannan lokacin, saboda yana da kuɗi ya gina katon gida, baya zama a masallaci, ba da wannan lokacin wallahi. Shi yasa malam akwai tausayi a kiyama. Allah ka tausaya mana. Hafiz Ibn Kasir, Allah ya masa rahama, yana bayani akan annabi ko dangane da wannan dan abin da ya bari. Yace ai fa inna dunya bi hazafiriha kanat ahqar indahu. Gaba ɗaya duniya da abin da ke cikinta wulakantacciyar aba ne, tozartacce, ba komai ba ne a wajen annabi. Ballantana ma min an yas'a laha aw yatrukaha ba'dahu mirathan, wai bari annabi ya je ta buge buge tara duniya wai dan ya tafi ya bar gado. Duniyar ita ba komai ba ne, ma bai ma damu da ita, ballantana ya je tara ya bar gado. Addininsa shine ke gaba da shi. Salawatullahi wa salamuhu alai wa ala ikhwanihi minan nabiyyin wal mursalin wa sallama tasliman kathiran da'iman ila yawmiddin. Haka ya faɗa cikin Albidaya wan Nihaya. Tsira da amincin Allah ya tabbata ga manzon Allah, ba shi kaɗai ba, da shi da abokanansa sauran annabawa wanda ba su tsaya suka rungumi duniya ba, ballantana su tara ta su bar gado. Mu yanzu sai ga mutum yana wahala, shi bai sa riga mai kyau ba, shi bai ci abinci mai kyau ba, shi bai hau abin hawa mai kyau ba, yana nan yana ta buge-bugen tara kuɗi. An yi magana su ce yaya yaya yaya, wai yana tara yaya. Waye ce maka ka je ka yi buge-buge ka tara yaya kuɗi? Wa gaya ma? Kuma wataƙila kai babanka bai bar maka ko naira ɗaya ba. Ta kalla rawi ya ce ni babana sanda kawai bar mu. So ba daidai ba ne wai mutum ya ce wai bari in je ta buge-buge a duniya, ka tozartar da addininka, ka ƙi kai sallah akan lokaci, ka ƙi ka taimaki kanka. Ƴaƴan da kake rayuwa a kansu yanzu, ka taimake su, ka ciyar da su abinci mai kyau, ka yi musu sutura mai kyau, ka ba su makaranta mai kyau, ka ba su ilimi da tarbiyya mai kyau da dukiyarka. Ka ƙi kai kana tarawa, suna zagin, suna babanmu wallahi gola ne. Kuma an yi magana ce ai ana tarawa ƴaƴa ne saboda za a tafi a bar ƴaƴa. Ka ji fa, amma yana tara musu me za su ci, amma baya tarawa kansa akawun ɗinsa abinda zai je gamu da Allah ranar tashin alkiyama. Shi yasa ƴaƴan ma yanzu sun gane wannan. Idan ubansu yana da kuɗi ko ya tashi zai wani abu na alheri na addini ko zai taimaki yan uwa, sai sana shi. Akwai wanda ya tashi ya daga katafaren fili zai bayar saboda Allah ya masallaci ko makaranta. Ƴaƴansu suka yi mitin suka ce Alhaji ba mu yadda ba. Ya ce kai Alhaji ba mu yadda ba, ai wayayyu ne, yan zamani ne. Ka duba fa, shi ya tara kuɗin su fa duk suna makaranta, shi ya da kuɗin to, amma saboda sun sani wai yanzu tara dukiyar ana yi ne dan su. So ya tashi zai ba da taimako fi sabilillah a masallaci ko makaranta, sun ce ba su yadda ba. Ya za a yi? Ba za a yi ba, kawai ka haƙura, ka je ka ci gaba da cin abinci ka jira mutuwa. To Allah kada ya haɗa mu da waɗannan 'ya'yan da za su hana mu mai aikin alherin za mu samu aljanna. Akwai wanda ya ɗauka ya bayar ma fi sabilillah, ya ce ga wannan ya ba da shi waƙafi saboda Allah. 'Ya'yan suka bi da takarda suna cewa wallahi duk wanda ya karɓa ya karɓi banza, za mu tafka shi a kotu, wallahi kayan ubanmu ne, ya samu tabuwar hankali ne. Sun yadda su ce mahaukaci ne dan kada ya ballagaza musu wai da kuɗin su, wai mahaukaci ne. Duniya kenan. Wannan ita ce wannan duniyar da muke mutuwa a kanta. Ka zo maniyinka shi zai hana ka sakat, su ɗau mataki a kanka. Wasu ma zuwa suka yi suka ɗebe takardun gidajen da filayen da kadarorin da komai na uban, suka kwashe, aka je aka kai aka ɓoye, aka ba babban ɗaya riƙe, kada alhaji ya zo ya yi kyautar gida. Wallahi tallahi, kana a duniya abin da ka haifa da ya kamata ya haɓaka kai ya maka aikin alheri ka samu aljanna, shi zai hana kai alherin. To yanzu in tambaye ku, irin wannan 'ya'ya su ne idan ubansu ya mutu za su je su sayi fili ka ta da su gina ubansu masallaci? Irin waɗannan 'ya'ya su ne za su je su gina aji biyu, aji uku, aji huɗu, sadaqatul jariya ga babansu? Irin wannan 'ya'ya su ne za su je su sayi abinci su ba marayu su ce Allah kai wa ubansu lada? Kuɗin ubansu ba kuɗinsu ba sun hana yayi. To yanzu waɗannan su ne in sun samu kuɗi nasu na kansu za su yi wa ubansu aiki? Kai.
Kai da ake so yanzu kai idan ka tashi kai amfani da kuɗinka ka yi wa babanka sadaka jariya. Wallahi samari matasa, ya kamata ku shiga taitayin ku, ku sani gatan da za ku yi wa iyayenku shine wallahi in sun mutu ku ta musu gini na alheri, ku assasa musu alheri. Idan babanka bai da yawan nafila, abin da za ka gina mai na masallaci da makaranta zai sa ya samu aljanna. Idan babanka bai da yawan azumin nafila ya mutu, in ubanka yana da ɗan rauni, to zaka akwai abin da ɗa yake yi wa babansa ya ciccibar da shi ya samu aljanna, wanda sai bayan ya mutu wannan aikin alherin da aka yi masa din shine zai sa ya ta samun lada a akawun ɗinsa. Idan an tashi kiyama a yi lissafi a ga ya samu lada, shine sadaka jariya. Allah ya sa ana fahimta. قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا حماد ابن سلمة عن محمد بن عمرو عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال جاءت فاطمة إلى أبي بكر. Ga hadisi ya zo. Wata rana na Fatima ‘yar annabi ta zo gurin Sayyidina Abubakar. فقالت من يرثك؟ فقال أهلي وولدي. فقالت ما لي لا أرث أبي؟ فقال أبو بكر سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لا نورث، ولكني أقول من كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعوله، وأنفق على من كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ينفق عليه. Da kyau, ga yadda abin ya kasance. Fatima yar annabi, ɗan annabi ce ko, alaihi salatu wassalam, radiyallahu anha kai. Ita ce ta zo gurin Sayyidina Abubakar, khalifar annabi, yana matsayin halifa wa waliyu amril muslimina min ba'di wafatin nabi alaihi salatu wassalam, kuma shine waliyul amr musulmi bayan mutuwar annabi. Bayan babanta ya rasu, sayyidina Abubakar ba shine halifa ba, sai ga Fatima ta zo, yar annabi, ta ce tana so a bata. Ta fara ma tambayan Abubakar, ta ce kai yanzu idan ka mutuwa zai gaje ka? In ji Fatima. Idan ka mutuwa zai gaje ka? Ya ce iyali na mana, in ji Abubakar, iyali na mata da kuma ‘ya'yana. Sai ta ce to ni me yasa ni ba zan gaji nawa uban ba? Idan har kai ‘ya'yanka za su gaji babansu, ni Fatima yaya ba zan gaji mahaifina ba annabi? Kuna gane yadda abin yake ko? Taib. Wataƙila malamai suka ce ai mata uzuri, ba ta samu labarin wannan hadisin da annabi ya ba da labari tun yana raye cewa su annabawa ba a cin gadonsu ba. Dole shine abin da zai biyo baya. Dan bai kamata a ce ta san hadisin kuma ta dawo ta ce a bata gado ba, bai kamata kuma a ce ta ta magana babanta ba. Kun fahimci kes ɗin ko? Uzurin da za a yi wa Fatima kenan. Kuma zai iya yiwa bata san hadisin ba. Kuma annabi bai tara iyalansa gaba ɗaya gaya musu ba, saboda wani abu ne sananne, duk annabawa gaba ɗaya ba a cin gadon su. Ka san abin da akwai wani abin da yake sananne ba ya ka faɗa ba ma. Kowa ya sani a gidanka ana in an kira azhar kowa yana barin komai a tafi masallaci, sananne ne. So za ka tashi ka tafi, ka san kowa zai fita, daman doka ce, kowa ya riga sani. Kowa ya sani a gidanka, al'adar gidanka ƙarfe 10 a rufe gida. To sai ka zo kullum kana ta cewa 10 a rufe 10, ai wani abu ne sananne yayi. So akwai abin da an riga an san shi, ba sai an yi magana akan shi ba. So annabi dai ya faɗa a cikin hadisi yana gaya sahabbai, amma bai tara iyalinsa ya gaya musu cewa kaza kaza ba, ko in ma ya gaya musu ita Fatima bata ji ba. Shikenan sai Abubakar radiyallahu ta'ala anhu sai ce a'a, aini na ji babanki yana faɗa la nurasu, mu annabawa ba a cin gadon mu. Ni na ji. Allahu akbar. Allah ya ji yadda Abubakar, ashe shi a kunnensa annabi ya faɗa. Ka duba ta hikima ta Ubangiji, ya san Abubakar ne zai zamanto halifa annabi bayan shi, kuma ya san iyalin annabi za su zo su nemi gadon su a wajen shi. Sai Allah ya sa manzo Allah ya faɗi magana a kunna Abubakar, ya ce a'a, Ai na ji babanki yana faɗa mu annabawa ba a cin gadon mu, abinda muka bari sadaka ne ga al'umma. Ballantana ma baban naki bai bar komai ba, wannan abubuwan ne alfadari guda ɗaya da wannan kayan yaƙi, shi ko ba sawa zaki ba, ba abin da zaki da shi sai wannan gona, kuma ya faɗa ya ce ya bayar sadaka. Bari ku ji karamcin Sayyidina Abubakar. Lokacin da ya gaya mata wannan magana ba ta ƙetare ba, shikenan ta yi shiru. Kuma abin da nake so ku fahimta, ai Sayyidina Aliyu ya yi halifanci ko? Kaddara Abubakar bai bata ba, Umar ma bai bata ba, Usman ma bai bata ba, tunda wannan duk abin zagi ne a gurin Shi'a a tashayyo, yan abin da masu shi'anci. To yaya aka yi da Aliyu bin Abi Talib ya hau mulki tunda khalifa ne, me yasa bai karɓo wannan kayan tunda suna nan? Kayan alfadaran ne ma ka iya cewa ko ta mutu ko wani abu makamancin wannan, amma ai zai iya compensation ai. Me yasa da ya hau mulki tunda yanzu duk sun mutu waɗannan, ya ce bari in ɗauko gadon ki in baki, ko kuma in ba da ‘ya'yanki ba, Hassan da Husaini, in ita ma ta mutu Fatima misali. Me yasa bai bayar ba? Dan a nuna maka mulkin da Abubakar ya yi da na Umar da na Usman da na Aliyu duk ɗaya ne, shi ma nasu yake bi. Amma 'yan Shi'a suna amfani da jahilcin mutane sai su yi ta la'anta da zagin sai na Abubakar cewa wai yayi baba kere, haka ake faɗa, wai ɗan ta'addan farko, ɗan handaman farko kenan Abubakar, wallahi haka suke faɗa. To sai ka faɗa kai sai ka ce to ya aka yi Aliyu bai bata ba, ko ya aka yi Aliyu bai ba iyalan gidan Annabi, ai akwai sauransu ba, akwai Hassan da Husaini ba, ba ya riga su mutuwa ba? To me yasa bai ɗauko ya ce ga gadon mahaifiyarku ba? Bai bayar ba, dan saboda haka abin yake, bara a bayar ba, ba a bayarwa. To amma sai a yi amfani da wannan ana bata sahabban Annabi alaihi salatu wassalam irin su Abubakar. To bari ku ji karamci Abubakar. Sai ce walakin ni aqulu man kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya'uluhu, sai dai ni zan ɗauki nauyin dukkan wanda Annabi yake ɗaukar nauyinsa a rayuwa. Wallahi na muku alkawari zan ɗau nauyinsa, cinsa da shansa da lafiyarsa da komai. Ba shi kenan ba? Ina ce za ka karɓi gadon nema don a ci a sha a yi kaza a yi kaza ko? Ya ce to na yi alkawari duk wanda Annabi yake ɗaukar nauyinsa, iyalinsa, shin daga iyal ne, a'ulu, zan ɗauki nauyin duk wanda Annabi yake ɗaukar nauyinsa. Sannan wa unfiqu ala man kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yunfiqu alaihi, kuma zan ciyar da duk wanda Annabi ya kasance yana ciyar da shi, har bayi, har ma'aikatan gidansa, kowa ma da Annabi yake ɗaukar nauyi a dawo gidana duk zan ciyar da su. Kuma haka din ya zama gaba ɗaya iyalan gidan manzon Allah gaba ɗaya Abubakar yake ɗaukar nauyinsa duka. Amma wannan fa makiya ba za su faɗa ba, za su yi amfani da wannan damar su ɓata shi. Muna faɗin wannan saboda kare martabar Annabi da kare martabar sahabbansa addini ne kuma wajibi ne. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi na kuskure ko tutuma harshe muna neman rangwamen Ubangiji. A nan ya kamata mu dakata saboda yanayi na lokaci. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.